Assalamu alaikum, muna gabatar muku da katafaren gidan renon kajin Nana Farm wanda babu kamar sa a Afirka. Don haka sai ku biyo mu domin ku kashe ƙwarƙwatan idanunku. A halin yanzu muna cikin katafaren gidan kajin gonan Nana Farm, inda ake renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji. Gidan gonan Nana Farm muna renon kaji zuwa makonni 14, 15, 16. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu da abinci mai tsafta da rai da lafiya. Kuna siya babu jimawa za su fara yi muku ƙwai a kullum. Muna da gonar da muke samar da ƙwai kamar yadda kuke gani, wanda muke sayarwa 'yan kasuwa masu hada-hada na gida da na waje. Idan kuna da buƙatar renon kajinku, mun ware katafaren gidan kajin gona domin renon kajinku ko da sun kai 200,000 ne. Za ku iya samun mu a garin Sarauniya a hanyar Dawakin Tofa a garin Kano, ko kuma lamba 08034082006 ko kuma 08099630363. Idan kuma kuna buƙatar ƙwai za ku iya tuntuɓar mu a lamba kamar haka: 07068228662. Kar ku manta, gidan gonan Nana Farm ba ma zulaƙin kwanakin renon kajinmu. Sannan muna da ƙwararrun likitoci domin kula da kajinmu.
Da gwanin namu gwani shi ne lamba ɗaya. Aminu Abu shi ne lamba ɗaya. Allah da salati gunda annabi mashin nema da tambaya. Yadda ka ce da shi yayi, haka nan ne yayi baya canjin.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin sabon shirin Abokin Tafiya. Shirin da a wannan lokaci muka karkata kan al'amura na dogaro da kai, musamman harkoki na wato noma da kiwo, kiwon kuma musamman na wato kajin gidan gona tare da samar da ƙwai. Kamar yadda shi wanda muke gabatar da shirin tare, Alhaji Muhammad Aminu Adamu Abba Boss, ya ƙware a kai kuma ya daɗe a ciki, har ma yake da gidajen gonan da yake samarwa da kuma mutanen da yake rena a ciki waɗanda suke tafiya su dogara da kansu. Amma kafin mu shiga cikin shirin, zan bar ku da shi domin ya sallama a gare ku. Babban baƙo, ga masu kallon mu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. Assalamu alaikum jama'a wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amma a watan da ya gabata mun kwararo bayani inda muka shiga ciki tare da yanayin yadda kajin suke da yanayin yadda ake kiwon su da kuma wani ɓangare da yanayin kajin ke buƙata. Amma a wannan lokaci za mu dubi wani abu, shi musamman harka ta kiwon kaji al'amari ne wanda mutane da dama a gida ma za ka samu mata na yi ko kuma matasa za su dogara da kansu ba tare da tunanin sai gwamnati ta ba su abin yi ba. Tunda mutum ne zai je idan musamman kuka horar da shi, musamman waɗanda za su karɓi abu daga gare ku ko kaji waɗanda kuke rena, za ku ba su shawarwari sannan su je su ci gaba da renansu har su sama musu ƙwai, wanda wannan abun yakan zama musu sana'a, su dogara da kansu, su riƙe kansu, su riƙe iyalansu, wasu ma da 'yan uwa baki ɗaya.
Tabbas.
Yaya kake ganin tasirin hakan ga mutane musamman a wannan lokaci da ake fama da rashin aikin yi a faɗin Najeriya ga matasa?
To, shi kiwon kaji abu ne wanda mutanen ƙasar nan sun yi raja sun karɓe shi hannu biyu ko ma sai in ce hannu hurhuɗu.
Na'am.
Saboda za ka ga cewa ko da duk wanda ya tashi yana son ya yi wani abu na dogaro da kai, sai ya ce a koya musu kiwon kaji. To saboda kaga abu ne wanda mutane suke so, suke da sha'awar yi, kuma suka karɓa hannu biyu suke yi don su dogara da kansu.
Na'am. Na'am.
To abin da yake faruwa shine mutane da dama waɗanda suka yi aikin gwamnati ko suka yi aikin kamfani ko suka yi sa kaki, to suka zo suka bar aiki, an ba su ɗan gratuitansu, sun yi ƙoƙari sun kafa gonaki.
Na'am. Na'am.
Mata a cikin gidaje, mazajen suna ɗan ba su ɗan jari don su samu su dogara da kansu. To bari in ɗauko maka tarihi.
Na'am.
In za mu koma baya tun 2006, Najeriya tana sai da 'yan tsaki A ƙasashen da suke yammacin Afirka, wato West Africa kenan.
Na'am. Na'am. Eh.
Suna zuwa nan su sai 'yan tsaki, muna musu exporting.
Na'am.
Muna ɗiban naman kaza broiler daga nan mu kai East Africa, Afirka ta Gabas kenan ko?
Eh.
Kenya, Uganda, Malawi, duk muna kai musu kaji.
Na'am, daga nan Najeriya.
Daga nan Najeriya. So da aka zo aka yi masassarar tsuntsaye a ta fara kunno kai a Najeriya a 2006.
Na'am.
To shine kowace ƙasa sai ta rufe bodar ta ce ba za a shigo mata da kaji daga inda aka samu masassarar tsuntsaye ba. To kaga tun 2006 Najeriya ƙasa ce wacce ta wadata kanta da 'yan tsaki, har ya ishe ta tana kaiwa waje.
Na'am, har ya ishe ta, ta ƙoshi, tana fitarwa waje, na'am.
To abin da yake ɗaure mun kai shine sai kwatsam yau kamar shekara 2 sai aka ce wani kamfani zai zo ya yi kyankyasa kuma ya yi abincin kaji. Saboda shi kamfani da na waje zai kawo jari cikin Najeriya.
Na'am.
To a fuskanta ta da fuskantar mutane da yawa shine shi ba a ce kar kamfanin waje ya shigo ƙasar ka ba.
Na'am.
To amma ai ƙasar ka ƙasar ka ce, kuma kana son ka kare mutanenka.
Na'am.
Kuma idan zai kawo jarinsa ya yi abin da 'yan Najeriya ba sa yi, alhamdulillah. Amma in zai kawo jarinsa kuma ya zo sannan ya yi abin da zai fidda 'yan Najeriya daga abin da suke yi, ni ina ganin ba daidai ba ne.
Na'am. Yanzu misali idan muka ɗauka a dunƙule, kamar a jihar Kano, kana ɗaya daga cikin shugabanni ko jagorori akan cikin ƙungiyar masu kiwon kaji a jihar Kano da wani ɓangare ma na ƙasa baki ɗaya.
Eh, eh, na'am, eh, eh,
Idan muka ɗauka misali daga 2000 da lokacin da kafin a samu wannan masassarar tsuntsayen, misali wannan annoba, za a tunanin matasan da ko kuma mutanen da suke amfana ta kiwon kaji adadinsu misali lokacin da aka faru, tunda idan ana abu da yawa har akan iya fitar da shi waje, abu ne da mutane da yawa za su amfana a ciki su shigo ciki.
eh, yes, yes.
Mutanen za su kai kimanin mutum nawa misali a ƙiyasce?
Ai za ka samu sama da mutum miliyan 1 waɗanda a harkar kaji suke samun harkar su ta rayuwa, waɗanda suke yi.
Na'am. Waɗanda kawai suke yin
Wannan ai kaza biyar gare shi, amma shi ma mai kiwon kaji ne. Saboda haka kaga waɗannan mutanen duk suna yi ne suna kawowa kasuwa suna sayarwa.
Na'am.
To idan ka kawo na hamshaki wanda zai zo duk ya ture su gefe, to ai ba kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba kenan.
Na'am. Wannan ɓangare ne na ƙalubalen da kuke fuskanta musamman daga manya da kuma ƙananan manoma kaji kenan.
Ai ba wani manomi da baya fuskanta, saboda waɗannan mutanen, ni abin da nake so shugabanninmu na Najeriya su gane shine taimakon da ake ba waɗannan kamfanonin da ake cewa suna kawo jari, in aka ba mu za mu yi fiye da abin da suke yi.
Na'am. Na'am.
Muna da 'yan Najeriya a nan arewacin Najeriya, muna da Hausawa waɗanda suke da kaji 400,000, 500,000.
Na'am.
To don me za ka kawo wani daga waje ka ce ya zo ya kiwon kaji? Shi a ƙasarsu ba za a ba su yi ba. Mu ne kaɗai a ƙasar mu za ka zo ka abin da ɗan Cana ya gasa maka burodi ka ci, ɗan Cana ya fasa dila a kasuwa ya zauna yana sayarwa, ɗan Cana ya kawo maka miya ma suka fara yi da teba suna kawo mana wai mu saya mu ci. Ɗan Cana yana yawo a cikin gari unguwanni yana talla burodi. Ɗan Cana shine takalmin roba. Ɗan Indiya shi ba abin da ba sa yi. To yanzu sun zo kiwon kajin ma da muke samu muna yi, mutane sun yi ritaya da yawa sun ɗauko kuɗinsu sun sa a ciki. To suna neman su kawo mana matsala.
Na'am.
Saboda babu yadda za a yi ka kawo kamfani ya saida min ɗan tsako, ya saida min abincin kaza, ya san cewa kazan nan kiwata ta zan yi in bata wannan abincin don ta yi kwai in sayar, shi ma ya zo ya shiga. Kaga ya za a yi in yi takara da shi?
Gaba ɗaya wato za ku koma gefe su su mamaye al'amarin kenan.
Yau to ita ce maganar. Kuma ko kamfanin nasu kaje zaka ga cewa Indiyawa aka kaso maka wanda ba wani ilimi gare su ba. Mu kuma a Najeriya mun iya ƙirƙisa kaji. Muna da kamfanin kaji da akwai kamfani yanzu a Oyo da yake ƙirƙisa, duk sati zai ƙirƙisa maka saboda kaza 300,000, 400,000.
Na ƙyanƙyasa.
Eh, ba 'yan arewa ba ne amma 'yan Najeriya ne. Kuma 'yan arewa da yawa suna cin gajiyar wannan saboda ana ɗauko ɗan tsakon a kawo su su karɓa su sayar su kiwata su samu ƙaruwa.
Ba mamaki ma a can ba za a rasa ma'aikata waɗanda suke 'yan arewa ba tunda a Najeriya da yake kuma ɗan Najeriya.
To ka gani, to ai ko ma a can ɗin mutanen su ne, in aka kawo nan ai mutanen mu ne, mutanen mu ne suke kiwon, mutanen mu ne suke saida wa mutane kajin, mutanen mu ne suke saida abincin. So abin da bature yake kira multiplier effect. In sun zo dole sai da mu za su tafi. To in babu mu din su ma ba za su iya ba. Saboda haka ni ina ganin ko ma dan ina ne dai, in ba dan Najeriya ne a bashi saboda arzikin a ƙasar me yake. Amma dan Indiya ya zo shi a ƙasarsa ba za a baka kai ba. Mu an bashi yana yi. To mu gwamnatin mu ba ta san mu, ba za ta kare mu ba. Na ga duk ƙasashe yanzu America akan me ake faɗa da Trump?
Eh.
Ai ba wani abu ba ne. Ya ce China tana saida musu kaya Wanda abin kayan China da suke siya ya kai goman abin da China su suke siya a wurinsu.
Na'am.
Saboda misali, in suka sai kayan miliyan 100 a hannun China, China na miliyan 10 take saya a hannunsu.
Eh.
Shi so yake a daidaita a balance. Ai ƙasar sai ai kaya, ai duk komai menene.
Wajen ɓangaren siyayya ma kenan.
To kaga siyayya ce za a shigo da shi ta ƙasarsa, amma yana kishi cewa za a ɗauko kayan wata ƙasa a zo an
Mm. Eh. Fiye da abin da ƙasar take siya daga
ɗauki ayyukan da mutanen ƙasarsa za su samu an kai ƙasar China. Saboda China za ta kawo kayan miliyan 100 ta sayar, shi na miliyan 10 zai kai. So a can ake kerawa, a can mutane suke samun albashi, a can duk wani arzikin yake.
Eh.
Su kawai kayan ake kawo musu su saya su biya. To mu ma haka ake so a mana. Ɗan Indiya ya zo zai yi kwai, an ba shi ƙasa kyauta, ni ba a bani ƙasa kyauta ba.
Mm.
Ya zo bashin da aka ware don a ba mu mu manoman Najeriya, ya zo ya shiga ya fita da haɗa kan shugabanninmu, an bashi ba a ba mu ba.
Mm. Mm.
Saboda haka a ƙasarsa can da zai taho bashi ake bashi.
Mm.
Su in za ka fidda kaya waje sai a baka bashi a ruwa ma na percentage 2% kuma a baka shekara 20 ka biya.
Na'am. Eh.
Saboda suna son su ƙara musu ƙwarin gwiwar su kayan da za su kai waje.
Eh. Na'am.
To mu kuma a nan mu namu mu muke son mu kashe su su zo su daidaita.
Na'am.
To a ina aka taɓa yin haka?
To yanzu misali, akwai manoma waɗanda suke na ƙasa-ƙasa waɗanda misali kuma kanku idan kun kawo kun raine su za su siya su amfana su samar da ƙwai sannan su shigar da shi kasuwa.
Eh, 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 eh,
Sannan kuma ka ce ga kamfanin can misali shi yana yin komai, ƙwan ma ya zo yana yi, wanda na ƙasa-ƙasa za su amfana.
eh,
Me kake tunanin hakan zai haifar a nan gaba?
eh. Ha? Ai ba sai ka tambaye ni ba me zai haifar. Wayannan yan kankana nan za a kora waje, saboda shi yana da jari mai girma, kuma ba gina gonaki suke ba, mutane suke bi suna hayar gonakinsu.
Mm.
Idan ka zo baka zuba kaji ba, sai a zo, za mu baka kaji, za mu baka abinci, za mu riƙa biyan ka wani abu. So kaga ni ko yanzu in zan yi, sai na yi, sai na sai ƙasa, sai na yi gini, sai na zuba kayan da zan yi aiki da su, ba wanda zai bani hayar gonarsa.
Ai.
So kaga ba su da asara. Idan ka ce ma idan kajin ma suka mutu, za su iya kakaɓe su kai mun daina. A inda na hango ta, ka gane, ana tafiya ana tafiya, duk za su kakkaɓe kowa sai su.
Na'am. Mm.
Saboda yanzu suka fito da kwai, karya shi suke yi sai su sayar. Amma wannan abu ne da ake kira siga ce ta yin monopoly.
Mm.
Wato abin da ake nufi da monopoly shine ya kasance kai ɗaya ne a kasuwa, kai za ka yi kiɗanka, kai rawarka, duk ma kai kari da kanka.
Ai. Mm.
To idan suna karyawa, mu ƙananan manoma na fita, mu ma na tsakiya tsakiya muna fita. To sai a zo lokacin da duk babu mu sai su. To kuma a lokacin sai su gallaza wa jama'a, sai abin da suka ga dama suka yanka farashi za a saya. Saboda haka ni a gani na babu wata ƙasa, babu wata, kaga bari in baka misali.
Na'am.
Ghana ce ga ta maƙotanmu ne, baƙaƙe ne 'yan uwanmu, muna da dangantaka ta addini, ta kabilanci da wane ne duk.
Mm. Mm.
Amma yanzu sun ce babu ɗan kasuwar Najeriya da zai yi wani abu da kaza da kaza da kaza a ƙasarsu, sun koro su.
Mm.
Ko ba haka ba? To mu yanzu wani ya zo daga can wani wuri ya zo nan ya mana iko. Wallahi ƙasar da aka ba su a Kaduna ba sai suka yi ba. Kuma a cikin sati 2 an ba su certificate. Wani irin shugabanni muke da su? Ba sa tausayin talakawansu? Jarin ƙasar wajen banza mutuwa muka yi. Menene jarin ƙasar waje? Ina suka kawo jarin? A ƙasar mu suka zo suka ci bashi. Yanzu in ka je a Lagos da akwai wani Indian company, shi ma yana nan a cikin Ogun.
Mm. Na'am.
Broiler yake a kullum sai yanka 150,000. Ɗan Najeriya ya ƙwace. Wai sai a baka, sai a yabo broiler, sai a baka a ce ka kiwata a biya ka lada. To duk da suka ce sun daina, kai ka cinye jarin ka dama baka da shi. So da ina za ka yi? Kuma shi da yake yanka 150,000 a kullum, kai da ka zo za ka yanka maybe ka yanka guda 500 a kwana, a sati 5, ya za a yi ku shiga kasuwa da shi? Ba sai naka ba. So a hankali a hankali ture mu suke a gefe. Kai a Lagos, India tana nan tana gyaran gashi. Gyaran gashi, matarka sai ta je ta zauna a India ta gyara mata gashi. A ina ake haka? Mu ba mu da kishin ƙasar mu, ba mu da kishin talaka mu, ba mu da kishin mu kare kan duki ƙasar mu, sai kawai wani ya zo sai abin da yake so za a yi dan an ba dan wani abu shikenan. Sai mu zauna mu zama tantal bati'u. In ko aka ce za a yi haka, to billahi lazi wannan magana da ake cewa ta rashin aikin yi, ai ba raguwa za ta yi ba, wallahi karuwa za ta yi. Kuma kowa sai ya ji a jikinsa. Kuma waɗannan mutanen idan gwamnati ba ta ɗauki mataki ba, sai an fito ana jifan su wata rana ƙasar nan. Saboda karya mana tattalin arzikin ƙasa suke. Suna ɗebe kuɗin suna kaiwa ƙasar su. Mu kuma da yake sakarkaru ne mun zauna. Ina ɗan makaranta, ina secondary school, A lokacin aka fara kawo mana Indiya Najeriya. Idan suka zo suna da waɗansu shadda suke sa, ana ce musu nylon. Kawai in ka wanke ta bata lallan roba ce. So ita suke sawa. Wandansu wani yadi ne shi ma kirfilin na roba ne. Wallahi duk wani Indiya da ya zo da shi zaka gan shi. Saboda a ƙasar su an hana su su sa kayan waje. Da yake su masu kishin ƙasar su ne, sun zauna sun rungumi kaddara, haka suke. Yau Indiya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke fidda kaya na garari na auduga. Tana sayarwa duniya. Da akwai wata mota za ka sai da akwai wata Morris Minor.
Na'am.
Morris Minor Ingila ne suke yin ta. To ita ce motar da Indiya ta fara kaiwa ƙasarta. Kaiwa duk kuɗin ka ita za ka hau, ba yadda ka shigo da mota ba. In ka shigo da mota sai a ɗora maka haraji na kashi 500 akan farashinta da ka siyo. So kai da kanka ma ba za ka shigo da ita ba. So kowa ita yake hawa wannan motar, sai da suka kware da kansu, yan suna motoci masu kyau da kansu. Sannan a hakan ma sai ɗai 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 za ka shigo da mota, amma ta ƙasarsa ake hawa. To mu sai a ce wai muna son mu ci gaba, ka kawo ɗan China wanda kake sayan shinkafa a wurinsa ya zo koya maka noman shinkafa. Mahaukacin ina ne da adda aka shashi zai zo ya koya maka ka daina sayan kayansa? Ai ka san zai zo ya maka dai, ya maka burburi dai yadda ba za ka samu nasara ba a duk abin da kake yi. So mu tsaya mu jajirce. Allah ya ba mu arziki na jama'a, Allah ya ba mu arziki na ƙasa. Mu tsaya mu zage dantse, mu nuna mutanen mu yadda za su yi su ciyar da kansu. Zancen a shigo mana da abinci daga waje, wannan duk zancen banza ne. Ya kamata a ce Najeriya tana ciyar da kanta, tana ciyar da makotanta. Saudi Arabia da ta sa ido akan noma, har alkama ta fara fidda waje. Kaga dai hamada ce ko rijiya suke haƙa, wallahi noma alkama suke, sai da suka noma alkama da ta ishe su suke fidda ta waje. Kuma ka san Balarabe duk abincinsa gurasa, burodi ne, so suna cin alkama da yawa. Amma haka aka riƙa fidda alkama ana saida ta. To amma mu mun zauna ga mu da mutanen ga kawai an bar yara suna zaman kashe wando, ba wani abu da za a yi musu a motsa su su tashi su yi abubuwa. Sai bokon ƙarya, ya je ya makaranta ya jarraba, amma ba ci wani ba karatun ba wani yayi ba, bara buga buga ce aka bashi yayi, kuma shikenan sai ya zo ya zauna ya ci shi aiki zai na office. Wallahi sai mun sake tsari da shugabannin namu kawai. Ni abin da suke kawai, ni dai a wannan fannin, a wannan abin da ake koma waye, wallahi ni ban goyi bayan sa ba. Kuma wannan abin da aka yi na wannan indiyoyin, idan ba a kare mana su ba, mutane da kansu za su gane, za su ɗauki mataki wanda su shugabannin ba su ba. So gara a ɗauki mataki tun yanzu.
Na'am. To yanzu misali, ita kanta gwamnati tana yin wani yunƙuri ko hoɓɓasa wajen koyar da misali wajen kiwon kaji ko kuma makamantan dai irin waɗannan al'amura.
Na'am.
Ban sani ba ko gwamnati ta ankara da irin abin da yake faruwa, cewar kamar tufka ake yi kenan ta gaba ta baya na warwarewa.
Eh, ana yaƙi, ana soka kai wuƙa ba, ana kirari kai, ana burma ciki wuƙa. Shi kaga ai shine nake maka magana daga farko, nake cewa duk wanda ya tashi sai ya ce akwai kiwon kaji. Saboda yana ganin mafita ce mai sauƙi. In zaka tuna lokacin Kwankwaso, har mata muka sa a tukui. Mata da ba su taɓa shiga aji ba, mata da ba su taɓa zuwa makarantar boko ba, mata da ba su taɓa, wata ba taɓa zuwa birni ba. Aka ɗauko su aka koya musu kiwon kaji, aka ba su kaji su je su gwada, kuma waɗansu sun yi nasara, suna nan suna kiwon kajin nan. Saboda kaga abu ne wanda kowa ma zai iya yi. To in har za mu kawo wayannan matan yau a samu sana'a a dogara da kai, dan me zaka je ka ɗauko wani katon kamfani wanda bai ma san bai ciwon da kuke ba, su kawai neman kuɗi suke fafan, kuma sun zo ƙasan nan sun karya mu akan harkar tsaba.
A samu sana'a a dogara da kai.
Su suka shigo da masara, kaga farashin ta ya karye. Sun yi akan auduga, sun yi akan riɗi, sun yi akan waken soya, gashi sun zo za su yi mana akan kaji. Amma duk kuma mun zura ido muna gani.
Yanzu misali a dunƙule, a duba ga cewar akwai ɗimbin miliyoyin mutane da suke amfana ta fannin wannan sana'a ta noman kaji, kuma a yadda ka yi bayani, idan abin ya dawo zai shafi ƙasa, ita kanta gwamnatin ma zai koma kanta, tunda mutanen da take wakilta nauyi za a ƙara mata, akwai mutanen da za su fita daga ciki su ƙaru, yanayin yawan marasa aikin yi ne zai ƙaru.
Tabbas.
Wane kira kake ga gwamnati na yadda za a magance abin, a shawo kan lamarin ta yadda za a bar waɗannan da sana'arsu har ma a inganta ta?
Na farko, wayannan manya-manyan kamfanukan da aka kawo mana da sunan sun kawo jari, akwai ma shaidar sun kawo jarin? A dakatar da su. Abin da suka ce za su yi, su yi. Duk dai da abin da suke yi ma 'yan Najeriya suna yi. Kuma ba wai gazawa muka yi ba a filin, amma an kawo su, tunda an kawo su falillahi hamdu, a ba su dama su yi, amma sai a taka musu burki. Da akwai abubuwa da ya kamata a zauna da mu da muke da masana a kai, kar su yi kaza, kar su yi kaza, kar su yi kaza.
Na'am.
In za su yi, a tura su waje. Kuma daga yanzu duk wanda zai ce zai kawo mana jari, sai a tsaya a duba a ga jarin nan me zai yi.
Me amfanin ƙasar a wurin, me zai amfani ƙasar da shi?
Na'am.
In babu amfani, kawai ka ba su da jarinsu. Ba sai an kawo jari daga ƙasar waje za mu yi arziki ba. Wannan shine kirana da gwamnati ta tsaya ta hana waɗannan mutanen su zo su ƙwace ayyukan da 'yan Najeriya suke yi.
Na'am.
Don abin da yake faruwa kenan.
Na'am.
Na biyu, a yi doka. Da can da aka ce za a maida, kasan da can kamfanonuka duk a hannun Turawa suke. To da aka zo sai aka ce ai duk wani bature a kamfani abin da zai sayar da zai riƙe kar ta wuce kashi 40 cikin 100. Kashi 60 cikin 100 namu ne na 'yan ƙasa.
Na'am.
To ban san abin da aka yi da wannan dokar ba, ba a amfani da ita. Fi sabilillahi ya kamata da akwai sana'o'in ma da ya kamata a ce 100% ma kawai ba wani ɗan waje da zai shigo, mu za mu yi kayan mu. Yawwa. In ma mun kasa mu mutu.
Musamman irin wannan kiwon kaji da ka ce ana ƙyanƙyasa da sauransu.
Kamar kiwo, kamar kiwo, noma, noma, sassake shinkafa a sa ta a buhu, duk wannan abar mana za mu iya kayan mu. Kuma da rarrafe yaro kan tashi, in ma mun yi kuskure za mu gyara. Tunda in aka yi aka ƙi saya, gobe dole ka san yadda za ka yi ka gyara. Amma kawai inda ya zo ya kawo mana kuɗi shikenan mu ne sarakan kuɗi, ba daidai ba ne. Idan gwamnati ta yi shiru, mu da muke cikin sana'ar za mu ɗauki matakanmu. Ba zan faɗa abin da za mu yi ba, amma ai mu muke sayan kayan da suke yi. Saboda haka na yi matashiya.
To, duba ga lokaci, wato za ka yi sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba. Insha Allah masu kallon mu za ku ji ci gaba kuma da ɗorawa akan yanayin yadda ake kiwon kaji ta yadda za a amfana, musamman mutanen da suke ƙetare. A wannan lokaci sai kai sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba insha Allah.
To jama'a, daman a wancan karan da muka yi mun yi alkawari cewa za mu ɗora.
Na'am.
To amma matsaloli sun taso, shi yasa muka yanke muka wayannan muka farfaɗa abin da muka faɗa. To kuma yauwa, to a fi sabilillah ni kaina an tada mun hankali, kuma insha Allahu dai muna wa tufkar hanci.
Ai abu ne da ya shafi duk a cikin shirin ne. Na'am.
So gwamnati ita ce uwa uba. Mun kai mata kukanmu, mun yi takardun mu duk mun kai. To kuma muna jira mu ga abin da za ta yi. Idan ba ta yi ma muna da na ai mu ne muke kasuwar, ba su ba ne suke kasuwa. Saboda haka mu muka san matakan da za mu ɗauka. Mutum da kansa zai tattara kayan sa ma ya gudu ya bar ƙasar. Saboda haka jama'a taya mu da addu'a, kuma a zama 'yan Najeriya masu kishin ƙasa. Kar ka haɗa kai da wani baƙo ya zo ya ƙasar ƙasarka dan za a baka waɗansu 'yan kuɗi kaɗan, ka tuna 'yan uwanka da za su ga cikin halaye marasa daɗi. Shine kirana ga dukkan jama'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, kamar yadda kuka ji a yanayin shirin kenan na wannan lokaci, da fatan za ku tara a lokaci na gaba don ɗorawa a cikin wannan shiri. A madadin shi babban baƙo Alhaji Muhammad Aminu Adamu Abba Boss wanda muke gabatar da shirin tare, sai wanda ya ɗaukar mana hoto Ahmad Haisan Buhari, ni Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a sabon shiri na gaba. Bisalam.
Shi ne lamba ɗaya. Namu da baiwa ba za a yada kai ba dan kai mai jama'a.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.